Ga jerin mawaƙan Kannywood guda 10 wa'anda ake ji da su, musamman ma zaka ga wani lokutan ana sa waƙoƙinsu a fina-finai sosai sosai. A lamba na 10 muna da Garzali Miko, wannan mawaƙin fa ana ji da shi sosai. Kana a lamba na 9 muna da Lelen Baba, Lelen Baba shi ma yana fina-finai, kana ana ji da waƙoƙin shi a masana'antar. A lamba na 8 muna da Sani Musa Danja. In za mu koma baya shekaru da suka gabata da yawa baya, wannan mawaƙin fa sun taka rawan gani fiye da duk yadda kake tunani, yanda ake amfani da waƙoƙinsu a fina-finai ba a cewa komai. Sai kuma a lamba na 7 muna da wannan mawaƙin da kaf arewacin Najeriya babu kamansa. Wannan mawaƙin na daban ne shi, komai shi na daban ne. Wannan mawaƙin fa yana da salo daban-daban, wato Abdul Diwan. Ana amfani da waƙoƙin shi sosai fiye da duk yadda kake tunani a fina-finai da dama. Zaka ga wannan waƙoƙin wannan bawan Allah. Sai kuma a lamba na 6 muna da Ado Isa Gwanja, sarkin mata ne ko shugaban mata ne. Wannan mawaƙin shi ma fa ana ji da shi a masana'antar sosai. A lamba na 5 kuwa muna da Naziru M Ahmad, wannan mawaƙin haka zalika shi ma ana ji da shi, sarkin waƙa, ana ji da shi a masana'antar, kana ana ɗora waƙoƙin shi a fina-finai da dama, balle ma yanzu. Sai kuma a lamba na 4 muna da Nura M Inuwa, wannan mawaƙin fa ana ji da shi. Ni na gama ganin shi ya kamata ya zo a lamba na 1, sai gashi ya zo a lamba na 4. Sai kuma a lamba na 3 muna da Ali Jita. Ali Jita shi ma fa yana taka rawan gani sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 2 muna da Umar M Sharif, wannan mawaƙin fa an yi amfani da waƙoƙin shi da yawa a fina-finai da dama fiye da duk yadda kake tunani. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da Adam A Zango, wannan mawaƙin na daban ne gaba ɗaya a masana'antar baki ɗaya, komai shi na daban ne. Wannan mawaƙin ban tamanin akwai wani daga Kannywood da ke da masoyan wannan bawan Allah. Kana ana amfani da waƙoƙin shi sosai sosai a fina-finai, kana ya fito a fina-finai da dama. Wannan mawaƙin ba a cewa komai, na sara maka.